Wato Washington tana duba yiwuwar janye dakarunta daga yankin Middle East, wato military bases din Amurka da yake yankin Middle East kenan. Amurka tana duba yiwuwar janye shi, wanda yana daga cikin kudirin da Iran ta bayyana akan cewa idan har ana ma son su waiwaye Amurka ko kuma su buɗe Strait of Hormuz da niyan tattaunawa ko wani abu, Amurka sai ta janye military bases ɗinta daga yankin Middle East, ta janye duka dakarunta akan ruwa. Iran ta fahimci cewa environment din yanzu very calm ne, yanzu za a iya tattaunawa sulhu ko na makamanci haka. As far as wannan ba su ba ma su saurari Amurka ba. So a tattaunawar sirri da yake fitowa daga Washington a maganan cewa Amurka tana duba yiwuwar janye dakarunta, amma tana maganan wai za ta rage yawan su ne. Amma ka gane, terms ne suke so su yi amfani domin 'yan kasan su kar su ga gazawan su, sai suka amfani da cewa suna duba yiwuwar ragewa, amma a zahirin gaskiya janyewa ne. Ka gane, janyewa ne. Kuma wani abu da na daɗa fahimta shine ba magana ne na wai Amurka tana so ko ba ta so, magana ne na su waye dama suke ɗauka ɗawainiyar military bases ɗin nan. Shin za su ci gaba da kashe kuɗaɗen su kamar su Saudi Arabia, su Qatar, su Dubai, UAE, za su ci gaba da kashe kuɗaɗen su wurin maintenance military base ɗin da in yaƙi ya tashi ba zai iya ba su kariya ba? So idan suka ce su ba za su ci gaba da sponsoring wannan military bases ɗin ba, Amurka tana da kuɗin da za ta ci gaba da yi, duba da yadda bashin ɗinta ya hitting $40 trillion? Duk duniya ba wanda suka kai su yawan bashi. Da wayannan project da yake kansu, shin za su amince su ci gaba da maintaining wayannan military bases ɗin? Wanda dama kuma menene ginshikin military bases ɗin nan? Kuɗi, mai, investment ɗinsu ne a wannan wurin. Sun zuba kamfanoni, suna karɓan mai a arha a wurin Saudi Arabia da abubuwa makamantan haka, da sunan suna ba da protection. A yanzu kuma ba za su yi ba fa, ba za su na samun wayannan arha ba, ba su da wani option da ya rage su janyo wannan military bases ɗin. Kaga da kuma wannan abu yana fitowa a daidai gaban da Iran ta fito ita ikirarin cewa military bases ɗin Amurka da kuma kaddarorin Amurka da yake cikin ƙasashen Europe, Iran sun shiga target ɗinta idan aka fara yaƙin nan, aka escalating yaƙin nan. Yayin da NATO ta fito ta yi magana akan cewa ita ko sai ta yi martani, ba za ta bari a Iran ta mata wannan haukan ba. To amma abin da aka tambayi kanka shine, su NATO suna da ƙarfin soja za su iya riƙe rikicin da yake faruwa a tsakanin Ukraine da Rasha ne, ko kuma za su zo su focus akan Iran ne? Ko ɗaya ba za su iya ba. Muna ganin yadda an riga an wargaza Ukraine. Ukraine ta zama shiririta. Ka gane, kullum a cikin neman makami yake domin ya ci gaba da kare kansa, amma ina, ba su da makaman da za su bashi su NATO kansu. Saboda me yasa? Sun mallaki nukiliya tun a shekarun baya, sai suka zaci wannan barazanar nukiliya din ya ishe ba su tsaro, ya ishe kowace kasa ta ji tsoron su. Ba su da missiles, ba su da cheap missiles, ba su da interceptors da irin na Iran wanda a cikin sauƙi da arha zai kare ma, zai tare maka wannan. Ba su da shi, kuma ba su da ƙarfin tattalin arzikin da za su iya bayyana su yaki da Iran kuma su sake yaki da Rasha a yanzu, ba su da shi. So irin wannan halin ka gane cewa Amurka ta yi musu illa da ita ma kanta ya zo yana kalubalanta shine me? After yaƙin duniya na biyu ta musu alkawarin cewa za ta ba su kariya. Ka gane, so suka shantake akan su za su mara ma Amurka baya da diplomasiya da wasu abubuwan, aka je United Nations su mara mata baya da wasu abubuwa, ta ci karanta babu baka. Yanzu waye rana ta waye gari, ba ku da ƙarfin soji za ku iya wayannan yaƙin. Amurka ita ma yanzu gashi ta kanta take yi. Ita da kuka dogara za ta ba ku kariya, da ita da allies ɗinta gaba ɗaya, allies ɗin Amurka suna cikin ƙalubale. Duk wanda a baya dogara da cewa Amurka ita za ta ba shi protection yana cikin ruwa. Har su karan kansu NATO, tunda a baya Amurka ne za ta ba su protection, su kuma za su taimaka mata ta kowane fiska a duniya domin ta ci gaba da kasancewa ita ɗaya ne na ɗaya a duniya. Yanzu ba gashi gari ya waye musu ba? Gari ya waye musu, ba za su iya ba. Rasha tana barazanar escalating, Iran tana barazanar ta sake escalating zuwa ƙasashen NATO. Kai, a da an isa haka ya faru? Karshen mulki ne kawai ya zo. Ka gane, ba inda ka iya koya kake so ka kare Amurka, sai dai ka yi ta aiki da propaganda. Amma in dai ka zuba fact, hujjoji a ƙasa ne, kai ka san Amurka bayan da aka yi ka ci gaba da kare su. Ka gane? So za mu saka ido mu gani, shin za su yanke hukunci wurin tattara military bases su bar wannan yankin, ko kuma suna da wani plan B kamar yadda suke tattaunawa yiwuwar amfani da nuclear din akan Iran, wanda mun san ba option ba ne, saboda kamar ka tona ma kanka rami ne, ka haka ka tona rami ka binne kanka ne. Ramin da za su binne kansu ne suka yi wannan abun, shine gaskiyar magana. 2026 ba za su taɓa wannan kuskuren ba. Ba su da wani option ya rage su tattara su bar wannan yankin. Ba su da wani option ya tattara. Kuma kar ka yi tunanin barin su wannan yankin za a samu zaman lafiya. Isra'ila nan ba ta yi niyyar yin zaman lafiya ba. In ka duba jiya ta kai hari a military base in Iran, a military base in Syria. Kuma dalilin da yasa ta kai harin wannan military base in Syria, saboda Turkiya ta zo ta supervising wannan military base din, tana da niyyar ta inganta ma Syria wannan military base din. Ka gane, ƙarfin sojin su ta sama da wasu abubuwa, ta ce za ta taimaka musu da kayan aiki da wasu abubuwa da training domin su inganta. Su kuma Isra'ila suka ce ai taimaka ma Syria da wa'annan abubuwan barazana ne mai Isra'ila. So suka je suka strike. Yanzu muna so mu gani Yaƙi tsakanin Turkiyya da kuma Isra'ila shi ma yana kan matsowa dab da zuwa, amma za mu ga yadda Isra'ila za ta balance abu nan. Shin za ta ci gaba da abin da take a Middle East wanda Iran take ganin za ta warga, za ta haƙura da wannan ne ta fara Turkiya, ko kuma za ta haɗa biyu ne, ko kuma kawai neman magana ne? Lokaci duk zai bayyana mana insha Allah. Za mu ga yadda abubuwan suke ciki suna faruwa ne da dama. Wasu labaran ba mutum baya samun dama ya wallafo, baya samun dama ya wallafo, saboda bare yi kai ta saka videos guda biyar, 10 a TikTok ba, waye ne kalla? In ka saka videos guda huɗu, biyar ma, sai ka ga yana danna sauran. So dole ka je ɗaya, biyu, uku ko wasu abubuwa makamanta haka. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Kun ga dalilin da yasa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce bai yadda Iran kaɗai ke da hannu cikin wannan yaƙin ba. In dai za a wayi gari Iran, Jamhuriyar Musulunci, ta farmaki Abraham Lincoln, babban jirgin yaƙin ruwan Amurka, kuma harin ya kai daidai yadda ake buƙata. To shi yasa dole shugaban ƙasar Amurka yake tantaman wannan yaƙin ba Iran ne kaɗai. Akwai waɗanda suke leƙen ma Iran asiri, suke ba su target. Ya kasa fitowa ya faɗa ne, amma mun san wa yake nufi. Saboda wannan jirgin yaƙin da kuke ganin shi fa, Amurka ba su da jirgin yaƙi kaman shi, in dai na ruwa ne, jirgin yaƙin ruwa babu kaman shi a Amurka, Abraham Lincoln. Wannan jirgin yaƙi a kan shi ma kawai yana ɗauke da jirage, zai iya ɗaukan jirage masu saukan angulu sama da guda 500. Wannan jirgin yaƙin na ruwan nan, wannan Abraham Lincoln ɗin. To ya an waye gari kuna gani fitilan jirgin, wutar lantarkin jirgin ta ɗauke ɗif sakamakon mummunan hari da Jamhuriyar Musulunci ta kai kanshi kai tsaye. Alhamdulillah.
Wato yaƙin Amurka da ƙasar Iran kullum ƙara sauya salo yake yi. Ba civilian ba kawai mutanen Amurka, a har sojoji da sauran jami'an tsaro na sirri na waye, duk kyamatan yaƙin nan suke yi. Ba su so, mutanen Amurka ba su son wannan yaƙin. Wannan da kuke gani sunan shi Major Jason Watson. Shi matukin jirgin sama ne na F-35, mai hatsabibin jirgin nan na yaƙi na ƙasar Amurka wanda suke da layar zana. Ya ce ba zai hau jirgi ya je ya kai hari ƙasar Iran ba. Jason Watson hatsabibin matukin jirgin sama ne, an ce yana daga cikin mutum 10 matuƙa jirgin sama na ƙasar Amurka masu hatsari. Ya ce yaƙin da Amurka ke yi a Iran haramtaccen yaƙi ne, kuma shi ba zai yi ba. Kuɗaɗen Amurkawa ake ɗauka ake ba ma Isra'ila tana ɓarna. Ya ma yi kiran da a tumɓike shugaba Trump na Amurka, a cire shi daga kan mulki saboda irin kashe yara da mata da ƙananan yara da yake a ƙasar Iran da sauran ƙasashe na Gabas ta Tsakiya. Jason Watson ya ce haramtaccen yaƙi ne, ba zai yi ba. Yanda sauran 'yan Amurka suka ƙi wannan yaƙin, shi ma yaƙi. To yanzu an kama shi, ya ce in halaka shi za a yi, a kore shi daga aiki, ba zai yi ba. Shine gaskiyan magana kawai. Wanda batun wannan Jason Watson ɗin ya tada hazo sosai a Amurka, wanda jaridar New York Times ta ce muddin Amurka ta rasa wannan mutumin, shi ma kuma trainer ne, yana ba ma sauran pilot training a ƙasar Amurka. Mutum ne mai ƙwaƙwalwa sosai, jajirtacce a rundunar sojan Amurka. To yanzu an kama shi, an tsare shi. Ya ce ko me zai faru ya faru, ba zai yi yaƙin ba, a daidai lokacin da ake tunanin kilan ma a koma yaƙin, kilan ma Amurka ta yi amfani da makamin nukiliya. Wani shawara za ku ba mu Amurka akan wannan sojan? Sojoji da dama sun yi bijire, sun ce ba za su yi yaƙin ba, an rurrufe su. Shi ma gashi daga ciki. Ma da comments.